Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin labaranmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta a tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Suna na Aisha Sallau, nike farin cikin gabatar muku da labaranmu na wannan makon daga nan Almansur TV. Da farko ga kanunsu. DG Niger Telecom ya ba da gudunmuwar bancunan zama 75 ga ɗaliban sai Turwa a garin Tasawa Maraɗi. An yi bikin ba da sakamakon karatun da aka yi a makarantar CSP Tropical mai zaman kanta. An buɗe makarantar ba da horon aikin tsaro domin rage zaman banza ga matasa.
Chers clients, payez vos factures Nigelec dans tous nos guichets de transfert au Niger. Avec Alisa, fini les longues attentes.
Kamfanin Al'izza Transfer su ne suka ɗauki nauyin labaran ƙarshen mako na Almansur TV. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. A safiyar Litinin ɗin da ta gabata ne aka yi bikin karɓar bantunan zama guda 75 da DG Niger Telecom Isaka Jafar ya ba ɗaliban sai Turwa na Tasawa bayan wata gobara da aka yi a lokacin baya. Game da haka ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Mansur Sani ya haɗa mana.
A wani yunƙuri na tallafawa sha'anin ilimin boko a yankinsu na Tasawa, bayan wata gobara da ta abuku wacce ta yi sanadin ƙonewar azuzuwa guda uku a makarantar sakandare sai Eje Tarwa Ira Yahuza. A ranar Litinin 15 ga watan Fabrairun 2022, Daraktan General na Niger Telecom Isaka Jafaru ya ba da gudunmuwar bencunan zama guda 75 domin inganta rayuwar ɗalibai. Bikin karɓar tabulolin zaman ya samu halartar mai martaba Sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo, magajin garin Tasawa Loli Inusa da sauran al'umma da ke jagorancin wannan makaranta da ƙungiyoyin iyayen yara. Ababen alkhairi na taimakon al'ummar garin Tasawa da kewaye waɗanda Isaka Jafaru ke yi a fili suke, shi yasa yake samun kalaman yabo da jinjina ga mutanen yankin.
Allah ya mishi wannan matsayi ya kula da bayan shi.
A kullun yaro zai rubuta wani abu suka yi shi zai tana da Isaka Jafaru.
Shi ma a nasa ɓangare, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta a matsayin shi na shugabansu ya miƙa godiya.
Da sunan ɗalibai mun yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa a samu masu ci gaba da taimaka ma ɗalibai wajen karatunsu, kuma insha Allahu za a yi aiki, za a yi karatu matuƙa dan dai a ga ci gaban sai Ejetura Irai za ya samu.
Bayan ziyarar gani da ido da kuma tattauna hanyoyin da za a bi domin inganta wannan makaranta da ma sauran makarantun boko da ke fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli, mai martaba Sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo ya bayyana irin ababen alkhairi da DJ Isaka Jafaru ya yi da kuma fatan shi da ma saƙon shi ga sauran al'umma.
Ta hanyar shi Niger Telecom ta ba da gudunmuwar table guda 600 wadda mun ka cika hanyar ƙoƙarin al'umma, an ka samu dubu, an ka ba yara guda 3,000 da lakwal 30 dama su samu table banc. Gashi yanzu an taimaka mu ga CEG, ita ma yanzu yaran ta za su hawa table banc. Yanzu haka a lokacin da ke magana kuma har a gaba, watannin gaba, salkar jini da za a yi taimaka ma ɗan mulati da shi, shi ke ba da shi. Shi ya ba da kuɗin, an ka ba da, an ka sa hannu, mun ka siyo, an ka kawo likita, ana taimaka ma maza da mata na ƙauye da na birni, na Tasawa da na kewaye. Haka ake son ɗa kowa ya nuna irin wanga ƙoƙari da irin wanga kulawa da irin wanga kuzari. Mu mun gode ƙwarai da gaske a matsayin mu na al'umma kuma a matsayin mu na uwayen yara. Alhamdulillah, bawan Allah ya saka shago, mun gode ƙwarai da gaske.
Tare da fatan sauran mutane da suka samu irin wannan dama za su kama wa gwamnati don kawo tallafi ga al'umma kamar yadda Isaka Jafaru ke yi wa jihar Tasawa. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.
Ɗaliban makarantar sakandare da lise CSP Tropical sun kasance a harabar makarantar don karɓar sakamakon karatun da suka yi a shekarar bana. Domin shin yanda bikin ba da sakamakon yawa kana. Ga Maimuna Ibrahim da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ɗaruruwan ɗaliban makarantar sakandare da lise mai zaman kanta a jihar Maradi, CSP Tropical, sun kasance a harabar makarantar A safiyar Asabar 19 ga watan Fabrairun 2022 domin karɓar takardun sakamakon aikin da yaran suka yi a shekara ta 2021 2022. Bayan buɗe taron da addu'a da jawabin shugabannin wannan makaranta, an kirayi ɗalibai kusan 30 da suka yi ƙoƙari a cikin takardun karatun nasu da suka karɓa tare da tukuici daga malaman da sauran masu ruwa da tsaki a cikin sha'anin ilimin boko da aka gayyato. Jim kaɗan bayan kammala taron, wasu daga cikin ɗaliban da ƙoƙarinsu ya bayyana sun nuna murnarsu.
Gaskiya ina cikin farin ciki don ban sa raina ba na zo première. Na yi ƙoƙari, na yi karatu. Ina gode ma mushanninmu da uwayenmu da proviseur mu da suka matsa mu sai mun yi karatu. Dan ba dan su ba da ba mu kawo haka nan.
Mun yi aiki tuƙuru kuma uwayenmu sun zo sun karɓi saƙon. Inda ke akwai rigueur ma mutum ya jin daɗin yin karatu.
Ana karatu tsakani da Allah, duk abin da kuka gani da mutum aikin shi ne ya bashi.
Su ma a nasu ɓangare iyayen ɗaliban na CSP Tropical da suka samu halarta sun bayyana ra'ayoyinsu.
Mu uwaye muna encourager su bisa ga wannan abu. Muna fata sauran lakwaloli su ɗauki darasi gare su.
Wannan lakwal lokacin da aka buɗa ta har zuwa yanzu, alhamdulillah.
A shekara 2 sun zama haka kenan. Mu gaskiya muna sa ran nan da shekaru da dama waga école Allah ɗaya sai inda za ta kaiwa. Ina kira ga uwaye, kamata in ka kai yaro école ya zamanto kana bin shi sau da ƙafa, kana ganin me ke faruwa, kamar yadda su ma mushannin suke ba da ƙoƙari, éducation ta mace mu bi gaba ɗaya.
Abdulaziz Ibrahim, ɗaya daga cikin shika-shikan makarantar CSP Tropical, ya faɗi sirrin da yasa suka tako wannan nasarori.
Babu wani sirri illa bayan bin dokoki da ka'idodi wanda makaranta ta shimfiɗa. Tsari na ba da ilimi daban, kuma tsari na ba da tarbiyya shi ma daban. Shi kuma abu mai muhimmanci, tarbiyya ya kamata ta fara zamanawa. In ta zamana, ilimi in ya zo sai ya samu shinhwaɗa. Tun tashin hwarin, duk yaro wanda muka san misali bai iyawa, ba ma maɗauka. Dan kenan ko da muke tahiya zuwa gaba, mun san da ba mu da wani shakku bisa kan sakamakon wa'an yaran. Har tukuici aka ba yara guda biyu ɓangaren CEG da ɓangaren lycée wa'anda sun yi kowanne yaran ladabi cikin makaranta bisa kan tsarin zowa kan lokaci, girmama mushanni, darajar mushanni, karatu, yin karatu yadda ya kamata.
Tare da fatan iyaye da ma malaman wannan makaranta za su kama domin samo sakamako na gari a jarabawar da za a yi ma ɗaliban a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Domin kawo gudunmuwa akan matsalar tsaro da kuma rage zaman banza ga matasan da ba su da aiki, an buɗe ma'aikatar koyawa matasa aikin bijil ko ƙato da gora a nan Maraɗi. Game da manufar wannan ma'aikata, Jazuli Sadisu ya haɗa mana rahoto.
Domin kawo tallafi wurin tsaron al'umma da dukiyoyinsu a wannan zamani da ake fuskantar matsalar tsaro, an buɗe wata ma'aikatar aikin ƙato da gora ko bijil a jihar Maraɗi da ke da gurin raba matasa da zaman banza. Wannan ma'aikata ita ce Park Security. Mamman Ibrahim Magaji shine shugabanta, ya yi ƙarin bayani.
Lokaci ne wanda komi ya canza, babu tsaro, abin ya zan sai a hankali, matasa ba su da aikin yi. To wanga kuri kuma da muka zo muka kafa zai kawo gudunmuwa ga matasa marasa aiki. Allah ɗaya ke magance komi, amma za mu sa namu ƙoƙari a ga dai abun ya zo da sauƙi. Duk wanda bai da aikin yi dole zai sa kanshi wani tunani daban, zai iya ɗauki abin da ba shi ba, ko bai aje ba sai ya ɗauko. Muna kira ga duka ma'aikatan ne da manya waɗanda a cikin wannan jiha da su san da wannan kamfani mun kafa shi dalilin al'umma duka.
Wannan aiki na bijil bayan rage zaman banza zai zama wani tudun dafawa ga masu gurin zuwa soja ko saka wani kaki a gwamnatance, ganin tsoffin sojawa ne ke ba da horo. Usman Gimba Magaji, ɗaya daga cikin masu ba da horo a Park Security, cewa ya yi.
Matasan su zo kan su je su nemo na soji, garde, gendarmerie ko militaire ko police. Na shekara ta 11 da wata 8 a la Garde nationale. Horon da na gani shine nake koya musu. Masu gidaje na waɗanda suka koya mini ma sojin ma su muke aiki tare da su.
Duk da wannan ma'aikata bata jima da kafuwa ba a Maraɗi, bayan reshen su da ke da shekaru 3 a birnin Yamai, tuni wasu matasa maza da mata suka rungumi wannan aiki da hannu biyu. Ko menene dalilin su na yin haka?
Abin da bani sha'awa in shigo aiki na Fire Security don saboda duk aiki aiki ne, don da ƙarami ake zama babba. Tun da shi yau dan kana da diplôme, in Allah ƙadarta ga abin da za ka cin abinci saman shi, shine za ka cin abinci saman shi. Yau an ka samu misalin matashi 10, kowa Yana iya yadda za a hana ɓarawo sata ko ya kama ɓarawo ko kuma ya kori mugu ko ya kai labarin wani mugu. Kenan nan ya kawo tashi gudunmawa wajen harkar tsaro.
Kamar hakan ga in abu ya ɓace wurin taro, mu mata muna iya zauwa cikin mata 'yan uwanmu mu bincika duk abu da mace za ta iya yi, mu na iya ganowa.
Matasa wanda ba su da aikin komi, ina kira gare su su hallara su taho ne a bar zaman kashe wando.
Tare da fatan kamfanoni, ma'aikatu, masu hannu da shuni za su haɗa hannu da Park Security domin jin daɗin kowa.
Run! Apo! Elbow!
Ƙarshen rahoton kenan, Jazuli Sadisu, Almansur TV.
Kamfanin Al'izza Transfer su ne suka ɗauki nauyin labaran ƙarshen mako na Almansur TV. Ƙarshen abin da ya sauka kenan a fuskar labarunmu na ƙarshen mako. A madadin sauran abokan aiki na Almansur TV, suna na Aisha Sallau ke cewa ku tarbe mu a wasu labarunmu na ƙarshen mako. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.